Lale marhabin da bikin ƙaramar sallah, mazanku da mata. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sallah, barkanmu kuma da warhaka a daidai wannan lokaci a cikin wannan kwanaki masu albarka na ƙaramar sallah, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya karɓa muna ibadun da muke aiwatarwa a ciki, sannan kuma ya ba dukkan 'yan uwa a duk inda suke a faɗin duniya, ya ba su lafiya, ya kare su daga wannan cuta ta coronavirus. Wannan zai iya taimaka mana, amma idan muka bi abun nan da ake faɗakarwar da ake yi ta kare lafiya ta hanyar zama a gida da kuma wanke hannu da dai duk abubuwan da ake ta faɗa, musamman ita ma Africa TV 3 ta yi ƙoƙari tana faɗakarwa akan wannan abubuwa. Sai a bi wannan ba da shawarwarin da kuma faɗakarwan saboda a kare lafiya. Barkanmu da sallah again, yan uwa masu kallo da sauraro, a cikin shirinmu na Rayuwata, inda muka gayyato babban malaminmu Malam Abubakar Muhammad Saminaka a cikin wannan kwanaki saboda ba mu tarihinsa. Kamar yadda na faɗa a zamanmu na farko cewa kuna fa'idantuwa da malam a Africa TV 3, kuna ganin shi a cikin darussa daban-daban, gayyata a cikin shiri daban-daban, dai yana zuba ilimi. To a yau ba karatu za a yi ba, ba fatawa za a yi ba. A yau sallah ce, za a yi nishaɗi, za a yi dariya, wanda aka ba da labarin dariya, sannan kuma za a da yake rayuwa ce, duk yanda aka yi wani lokaci kai kuka, wani lokaci kai dariya. Ku biyo mu. Malam ya shigo Sudan kawai 'yan kwana biyu haka sai ya haɗu da 'yan sanda a lokacin ana kamen baƙi wanda ba su da takardun zama. Sai abun ya rutsa da malam, duk da cewa malam yana da takardunsa a cikin aljihu, amma ban san ya aka yi malam ya manta ba, ko saboda tsoron 'yan sandan nan malam ya manta bai nuna takardunsa ba, ko ya za a yi. Malam da ya ga cewa yana da dalili da ya tuna, kawai sai ya fita daga cikin mota ya fara faɗa da 'yan sanda. Ya me ya kawo faɗa da 'yan sanda da hukuma za a ce? Abin da za mu ji kenan, kuma ya malam ya kuɓuta daga 'yan sanda. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, marhaba, Allah ya saka da alkhairi.
Wa alaikum salam. Barka da malam.
Barka malam Sani.
Barka kuma dai da shagulgulan sallah har yanzu dai.
Barka, Allah ya tabbatar da alkhairi.
To alhamdulillah.
Yan uwa, ina mana ƙarin barka da sallah.
Yawwa.
Ina kuma fatar Allah ya kare mu ga wannan bala'o'i duka da ke fuskantar duniya na corona da talauci da sauran rashin tsaro da rashin nutsuwa da rashin kwanciyar hankali.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin.
Na'am.
Tai malam, bari mu shiga kai tsaye. Ka zo Sudan kwana biyu an rutsa da kai kamar yadda na ba da abun nan ka faɗa.
Na zo Sudan kwana ɗaya gari ya waye aka rutsa da ni.
Na'am.
Ba kwana biyu ba, kwana ɗaya.
Ka ma kwana ɗaya ne a ce.
Eh.
Lalle.
Ta duk wannan abin muna tare da Malam Faruku Ƙaraye, yana nan tsaye, abin ya baya takaici. Ganin yadda hankali na tashi. To sai suka sake danne ni kuma suka ɗauke ni suka sake wurga a cikin motar da ƙarfi da zuciya, tunda abin ya zama
Kamar da Subhanallah, abun mamaki malam, 'yan sanda ko abun nan in za ga mutum ɗan figigi haka.
ƙwarai kuwa.
Amma idan abun nan in ya haɗa kai sai ka mumkin ka fi shi ƙarfi, amma shi ma za ka ji cewa shi ma akwai nashi.
A'a, wayannan ni na fi su ƙarfi. Ba shakka. In sun kama ni ba, saboda gaskiya su biyu ma don mutum biyu irin su ga lokacin ba su iya komai da ni. To amma suna da yawa, sun fi musu 100 ne.
Kawai sai suka wulga.
Eh, to kuma ni larabcin da na iya larabci ne na fusha, ba irin wannan pidgin Arabic ba, wato broken na Arabic ba.
Sai a ji kamar kana karanta Kur'ani ne.
Ban san. To sannan ba su ma ce min assalamu alaikum ba, ba su ma bari mota ta tsaya ba, ba su bincike ni ba. Kawai dai tun da sun gama irin wannan kaya, kawai da ƙarfi da yaji kame sun ga tafke ni kawai sai cikin mota. Ba ku tsaya ku yi mutum ina takardunka, ina kaza kaza, menene ne, babu wannan.
Da wanda ya kamata a ce a bin tsari ya kamata a ce an yi shi.
To kaga tun da ni kuma na san ina da izini dole in fito.
So.
To ina fitowa su kuma sai sun kaga ai bari su sheko su yi aikin su. Sai ko kuwa bi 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 bi. Ƙarshe da na ji abin ya kai min ko ƙaƙa, Sai na juya baki in yi Turanci, in yi Larabci irin wannan namu na fusha, rubutaccen Larabci, grammar.
Mm. Eh. Mm.
Sai na kira mai garin na lokacin in gabza mai zagi.
Gaba ɗaya kenan.
Ƙarshe kuma na ce wallahi sai na ɗauki al'amarin nan na tura shi ga Obasanjo.
Mm.
Lokacin Obasanjo.
A lokacin shi ne shugaban ƙasa.
Eh, na cewa na zo da biza ƙasa kaza an yi min wulaƙanci.
Mm. Mm.
To sai ga wani gajere fari fes, ina ganin yayi kama da Fulani.
Mm.
Sai zo ya ce ma, ya ce a ya ce masu atlighuhu, ce su sake ni.
Ka san suna da Fulani a nan sosai. Mm.
Khalu khalu khalu. Ban san ma abin da aka khalu ba ne kawai khalu khalu.
Mm. A lokacin.
Ce menene khalu?
Eh.
Allah ya sauƙaƙa.
Amin.
Sai ya ce ya sheikh wainar jawazu bitaka? Ya ce ma huwa jawazu bitaka?
Bitaka. وين الجواز بتاعك؟
Ai na ce ma huwa jawazu bitaka?
Me
Shi na nan passport.
ina passport? Eh.
Eh, na ce ma huwa jawazu bitaka?
Aina jawazuka?
قلت وين الجواز بتاعك؟ Na ce subhanallah.
Kuma wajen ƙultu ma sai ce ma gultu ko.
قلت na ce a'a.
Eh. Ya ƙara damage kenan.
Ya ce where is your passport?
Aha. Yanzu.
Suna aiki da R haka suna ce where is your passport?
Eh. Ah.
Na ce you mean that my passport in my pocket. Sai na ɗauko passport ɗina sai na bashi.
Mm.
Sai na bashi, ina bashi my passport ya duba.
Mm.
Sai ya ce subhanallah. La haula wala quwwata illa billah.
Ashe ma ashe sabo ne ma da takardun Allah sarki.
Sai rinka shafa jiki. Malesh ya kaza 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 kaza. Law waraitahum kaza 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 kaza. In ce ma ma'ana waraita.
Eh.
Inta hina ma ji'ita wa qalu wayn aljawaz kaza kaza kaza.
To malam, ni a nan ina cewa malam, ba za ka yi ƙoƙarin kai dai ka kuɓuta ba, ana faɗin magana kana tsaya kana tambayan me yake nufi sai.
To ainihin takaici ya yi min yawa lokacin saboda ina ganin ina da izini.
Eh.
Na dai yi visa ga passport kuma gashi an yi min abin nan.
Na. Mm. Mm. Na'am.
An ce in yi rijista abin nan within three days.
Abun nan
An ka ce kawai cikin kwanaki 3. To ni kwana ɗaya gani sun cafke ni.
tasjil ajanib da suke cewa eh. Mm.
To ganin na samu kuɓuta, dama Faruku na nan na ta zage-zage yana faɗa.
Mm.
Sai kawai Faruku ya ci gaba da zagin su. Ya ce don rashin hankali haka ake aikin ɗan sanda, haka ake aikin tsaro, mutum ya zo da izini da komi kaza kaza.
Mm.
Ya iya darajiya sosai sai ya hausu.
Mm.
Suna ta cewa ya haƙuri Faruku inda yake shiga ba ne yake fita ba. To me zai faru? Sai Faruku sai suka ce to kai ina naka?
Ina naka?
Eh, sai ce ana ni wallahi ni kun san ni kaza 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 kaza. Ashe kai Faruku ko da kake wannan magana kai ma biza ka ta ƙare.
Kar a je bai fito da nashi ba. La ilaha illallah.
Na ce biza iqama ka ta ƙare, baka jaddada baka sake yi baka yi renewing ba.
Eh. Sha sha sha.
Wallahi ni kaza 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 kaza. Sai bubbuga aljihu ya hito da passport ya ce kun ga iqama ta kaza kaza.
Eh, eh, kun gan shi.
Sun ka ce jibu jibu.
Kawo mu gani eh.
Ya ƙi su sun ka ce ansa. Suna ansa su sun ka ce a.
Kai ne na tafiya da shi kenan.
Ai sai sun ka sungume shi. To sai ko hankali na mugu mugun tashi.
Tunda wanda shi ne kusan eh.
Ban da ko sisi gashi mun yi tafiya mai nisa can kasuwa Haji Yusuf.
Mm.
Ban san inda zan je ba, sannan larabcin da ake ji ban jin shi irin nan.
Ba ka jin shi. Mm.
Sai ya ce malam don girma Allah kada ka tadda hankalinka. Na ce ka natsu, ni in ni ne wallahi duk inda za su kai ni in Allah ya yarda yau zan dawo.
Mm. Duk inda sun.
Ka tsaya nan inda kake.
Tunda shi ɗan gari ne.
Don haka Malam Sani sai na tsaya nan cap.
Mm. Mm.
Mota kan ta ɗebi mutane an ka cika an ka wuce da su Faruku. Yau naka ganin Faruku an jima can kusan magariba.
Allah sarki.
Sai ga Faruku na gani ya kawo gala-gala ya gaji ya dawo.
Mm. Alhamdulillah.
Na ce alhamdulillah.
Sai ka ji rayuwa ta dawo ma kenan.
Sai na ji rayuwata ta dawo. Sai mun ka dawo, da mun ka dawo sai ya je sai nama ya yi sayayya kala-kala. Ya je gidan shi aka yi muna girki, ya kwantar da hankali na dai da wani iri.
Mm.
Ya je ya sai min sabulan wanka da sabulan wanki, ya sai min abin nan brush da maclean haka,
Maclean. Mm. Tai malam lalle abubuwan da kake ta jin ana faɗa a kan Sudan ƙasa ce ta menene talauci, tashi hankali da sauransu.
toothpaste haka abin nan ya saya. Tashin hankali da wani iri.
Kana shigowa da dare ka shigo a Sudan ko da ta biya ka ga garin ya bambanta da safiya?
Da dare na shigo Sudan. Lokacin da na shigo Sudan na yi tsammanin aljanna ma ce da zan shigo, don ban taɓa ganin wutan NEPA da tsari mai kyau kamar yadda na gani Sudan ba.
Mm. Mm. Mm.
Ba mu da wutan NEPA a Najeriya lokacin.
Mm.
Tun jirgi bai sauka ba irin yadda na ga tsarin garin abin ya wuce misali Khartoum.
Kana ganin wuta ta sama. Mm.
Na ga shawa ƙwarar gaske.
Mm.
Kuma muka shigo cikin airport kuma na ga airport ɗin Najeriya na ga kamar ma wani juji-juji wata bola-bola.
Mm.
Sun ban mana airport ba daidai ba wallahi. Gashi Sudan ɗin nan ana cewa mun fita arziki.
Na zo kuma custom ɗin cikin airport na matar suka yi min mu'amala, larabci na ina yi daɗi suke ji, sai su yi ta dariya saboda fusar da nake ba broken ba.
Ƙwarai kuwa. Da yake ka san su, subhanallah, ɗalibai da suke zuwa suna kimanta ɗalibai musamman.
Suna kimanta ɗalibai lokacin, wallahi malam, ana ganin kimar ɗalibai. Aka yi min mu'amala, akwai ma ɗalibai da suka zo da atamfa kayayyaki, to ba su da abin ɗebewa, sai suka buga min waya cewa tun da ni na zo in nuna kayana ne za su ba da kuɗi, sai in biya tax ɗin da ake yi, harajin ɗalibai.
Aiwa.
Akwai lokacin ina ganin akwai shi Dr. Giwa, akwai Faruku, akwai wani ana ce mai Bello Mufti ɗan Zamfara, akwai suwa dai, duk ni na hitar da akwatin nan suka kayayyakin su na hitar da su.
Na'am.
To kaga gaskiya tsakanin ɗalibai sai Allah ya kamo wani irin kwancin hankali, kuma na ga natsuwa, na ga tsaro irin wanda ban taɓa tsammanin akwai shi duniya ba da na zo Sudan.
Duk da can ana yaƙi.
Duk da cewa ana yaƙi, ban taɓa ganin wanda ya mari wani ba. Zan dai ga mutane na faɗa su yunƙuro kamar kowa ya daki wani, amma babu mai yarda ya daki wani saboda tsoron hukuma.
Amma kun ba duka.
A wancan lokacin nake magana, lokacin. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimce ka.
Don haka gaskiya alhamdulillahi na ji daɗin rayuwa Sudan, saboda bakin lokacin ɗalibai sun ka gane ni ina karantar da littattafai, babu wata matsala da nake shiga.
Kafin nan malam, lalle me zan ce, yanayin garin da ka shigo, yanayin gine-gine da sauransu ya baka mamaki ko kuwa da yake duk wanda zai je wata ƙasa dole musamman idan ana ba shi labarin zai sa a tunanin shi ga yanda zai sami garin.
Yanayin gine-gine. Eh, to ni ga yadda ake cewa Sudan mun fi su kuɗi, da na zo gaskiya sai na ga sun fi mu. Dan gine-ginen Abuja ma sai ka ga mutum ya ɗibi gida gudan ma keke, amma sai ka ga ba wani dogon bene da zai baka shawa ka ga irin wani irin abubuwa. Dan akwai ma wani direba da yana Abuja wani lokaci na sauka yake ce min, "Malam, ya ka ga gine-gine?" Na ce ka ce ya na ga tituna kawai, kada ka ce min tsarin gari kawai, amma ba gini ba. Gini gare ku ko abin nan.
A can Abujan kenan.
Dan ginin nan ya fi na Abuja a wancan lokacin. Ban sanar ma yanzu ci gaban da aka samu ba, wallahu alam. Amma dai ka iske an tada amara dogon gini kamar irin wannan da muke ciki. Ai sai ƙasashen Larabawa. To amma raina ya ɓaci kamar lokacin da je gefen da Hausawan mu suke, sai na ga kuma abin ba kyau. Wurin kaca-kaca ba kyau.
Kaga ma'ana kenan kana ganin kamar kana fitowa daga cikin birni kana shiga cikin abun.
Inda Laraba eh to wannan gaskiya ban ga shawa nan ba, sai kuma nan na ga mun wuce su Hausawan kuma na ga ba su cikin jin daɗi. Gaskiya nan ban ji daɗi ba tsakani da Allah, amma dai gine-ginen sun ban shawa, kuma na ji daɗi, na gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kaddarci na zo. Sannan lokacin da na zo sai aka bani karatu na shari'a. Wato aka bani shari'a. Kaga tun da ni NCE ni ina educated man ne, ni gehen education nake ko to dole.
Malam, kafin nan bari mu ga abun nan, tunda duk yanda aka idan ka zo za ka samu ɗalibai da za su baka shawarwarin abubuwan da za ka karanta ko ya za ka yi ka je jami'a ka sajjala da sauransu.
Eh.
To su wannan Malam Faruk da ke faɗa wanda ya tarbe ka da sauransu. Shin abincin da ka faɗa ya siya maka da ya so su nama da sauransu, ban san dahuwar da aka yi ba ta Sudan ce aka yi maka koko ta gida ce a matsayinsa na shi na Najeriya.
Irin ta gida aka yi. Irin ta gida aka yi. Akwai Malam Bashir Mashema, akwai Muhammad Bawa Kafancan, wani yaro da tare da mu.
Na'am.
Akwai kuma Malam Murtaza Jos, ka san shi wani fari ba Fulatani ana sa Sunna TV.
Eh, eh, ƙwarai. Na san shi sosai.
To shi mun iske shi ma aji huɗu, amma da yake ina karanta wacan gidan Malam Faruk kullum, mata Malam Faruk, Malam Faruk zai je ya sayo nama, mu je can kasuwar da aka kama ne ya sai kafar rago gasasshiya a yanke min in ci sai na ƙoshi. Sannan ya sayo nama mu dawo gida a samu yogurt a tara, ina karanta Bukhari gidan wata rana ina tafsiri.
Me sunan shi? Sunan shi wannan yogurt ɗin sunan shi a Sudan.
Oh, wannan zabadi. Kada in ce zabadi ba gane ba.
Zabadi.
Zabadi, sai a kawo zabadi, wato yogurt kenan. Sai a kawo shi kindirmo mai yawa.
Duk wanda ya zauna, duk wanda ya zauna a Sudan kana ce mishi zabadi ya san cewa ka zauna nan.
Ba shakka. To akwai kuma wani ɗan uwa wanda ake cewa Malam Ismail, ɗan Nijar ne shi. Shi ya yi aiki can ma'aikata ko kamfanin yogurt. To saboda sanin ina zuwa wurin ina karantar da su, zai ciko bokiti maƙil da yogurt ɗin mai kauri, mai sanyi kuma. Wanda kankara lokacin mu ba mu da ita, amma nan sai ka ganta Sudan kamar ma itace ana loda ta ga mota ana tafiya da ita.
Ya salam. Ƙwarai.
To wannan dai gaskiya na yi zama cikin ƙoshin lafiya banda matsala gaskiya.
Mm. Na'am.
Wannan bakin nan Allah ya ɗauke min sauran matsaloli.
Na'am.
Sai dai ka san ɗan adam bai rasa abin nan, amma na yi rayuwa mai daɗi kuma kullum na shigo Sudan to zan ji daɗin da ban jin irin shi Najeriya tsakani da Allah.
Ƙwarai kuwa. Mm. To Allah ya tsare.
Eh,
Tai malam yanzu ka shigo Sudan bayan 'yan kwanakin da kai ka huta, yanzu dole za ka yi shirye-shiryen rijista a jami'a da sauran saboda ci gaba da karatunka.
jami'a ba shakka karatu.
To ya me za ka ce ma 'yan uwa masu kallo a nan?
To, 'yan uwa masu kallo, ni lokacin da na zo dama kafin in zo an tura min admission letter ta hanyar wani daga cikin 'yan uwa, Malam Ibrahim Duguri, wanda shi kuma Malam Sani ɗan Yawuri ne, wani abokina da annan ya zauna nan ya yi karatu.
Mm. Mm. Na'am.
Shi ne sanadin haɗa ni da Malam Ibrahim Duguri a samun min admission. Malam Ibrahim Duguri kuma shi ne shugaban majalisar malamai na Izalatul Bid'a Iqamatis Sunna da ke Abuja.
Malam Ibrahim Duguri. Mm. To.
To, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Don haka lokacin da zo kenan ina da admission letter an bani, ina da department ɗin da zan yi karatu kuma ina da course shine Islamic law.
Mm. Mm.
Don haka sai na fara na yi rijista kawai aka zo aka yi mana mu'ayana, wato interview, a yi haƙuri.
Mm.
Aka yi mana interview, muka shiga aka ɗauke mu muka fara karatu na generating gaba ɗaya da yan dirasatul islamiyya, Islamic studies, Islamic law, shari'a law ake cewa ko Islamic law, yan common law, civil law kenan.
Mm. Mm. Mm.
To sai muka zo muna ta yi har Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mun ka ƙara semester.
Na'am.
Mun ka sake shiga wata semester. To ai muna nan ne ma muna can wani gari can Shimaliya, mun je kafila, wato excursion da 'yan boko ke cewa.
Mm. Wanda suke fita eh.
Mun je can da safe ina wanke kwano sai Malam Murtaza shi kuma ya dawo gida sai ya kira wayata.
Mm.
Akramakallahu, a yana ma Sudan. Akramakallahu, na ce na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nace inna lillahi wa inna ilaihi. Me ke faruwa? Yace wallahi an harbi Malam Ja'far da bindiga kaza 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 kaza.
Subhanallah.
Ina nan Sudan aka harbi Malam Ja'far.
Mm. Ƙwarai.
Ya zo ya bannan,
Mm.
ya bannan kenan muka shigo. Zai dawo ya ci gaba da karatun daktarin ɗin shi.
Aiwa.
Sai gashi an ce muna ga abin da ya faru. To wannan shi nake tunawa, ina Abu Hamad can Shimaliya, can jihohin da ke yankin Larabawa.
Allah ya ji ƙanshi. Mm.
To ina can abin ya faru.
Yankin Larabawa eh. Mm.
To wannan shine gaskiya, na samu damuwa wannan lokacin, na shiga cikin wani yanayi wanda na ɗan ɗau lokaci ban komo daidai ba.
Tai malam kai ɗaya ka zo Sudan koko da iyalinka ka zo?
To da zan zo Sudan zowa ta farko, Malam Faruku Ƙaraye ya ce mini, Malam ka riga ka jima da aure, tun kana yaro aka yi ma aure.
Mm.
Zama Sudan ba iyali haɗari ne, sannan iyalinka suna da yawa, matarka tana da ɗiya da yawa.
Mm.
Kuma ya za a yi? Dole fa ka nemi wata yarinya ka auro wadda za ka zo da ita. Don wallahi za ka shiga cikin matsala in ka zo ba mata.
Mm.
To sai na fara neman yarinyar ta wadda zan aura, amma ban yarda an kai auren ba, nace sai na zo na ga yadda garin yake.
Mm.
Ko ba haka ba, in gwale gwale ne ni in fara fuskanta tukuna.
La ita baka nemi shawaran ita waccan in za ta iya zuwa ba? Ko kawai da aka ce tana da aiwa.
Kamar uwar gida, ai ba wani iya zuwa.
Mm.
Ai ni ina dubin maslaha gidana ne da yarana.
An gwada ta ce ba zai yi ba?
Ita kamar uwar gida?
Aiwa.
A'a, kawai ni na bata haƙuri ne cewa yaran nan ban yarda su zauna wani waje ba.
Mm. Mm.
Ita nake son ta kula min da yarana. Ba yiwuwa in aure yarinya ƙarama in ce ma iyayenta ina son in aure ta ta kula min da ɗiyana in je da uwar gida. Wannan bai ma taitowa kwata-kwata ga hankali.
Mm. Mm.
Kuma ban son kuma yarana su zauna ƙauyenmu.
Na'am.
Saboda ni ina sanar da masu saurare ni ɗan ƙauye ne. Amma dai ban zauna ƙauyen ba, wato ba ƙauye ba ne ni.
Mm.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Kuma na san yadda ƙauye yake, ban kuma son yarana su tafi cikin ƙauyen. Don haka na dawo da ita Yawuri da zama nan 'yan babban gari Emirate wanda a ƙarƙashin shi akwai local government daban-daban.
Mm. Na'am.
To wannan gaskiya ya sa sai ta yi haƙuri. Don haka sai na ci gaba da neman wadda zan zo da ita.
Kawai sai ka ci gaba da neman wadda za ka zo da ita. Mm.
Ita ma ana cewa ai ba za a yi ba, menene menene mai gare shi matsiyaci kaza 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 kaza.
Aji.
Ka san mutane.
Mm. Mm.
To kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da rufa min asiri.
Da ka zo ka ga yanayin garin da sauransu, ka ga cewa za ta iya abun ba zai yi ba dole sai da mata.
Na ga dai yaya za a yi, don tun ina nan shi Faruku Ƙarayen ma lokacin yana kasuwanci ya so ma da ya ga na ɗan fara damuwa sai ya so ma ya sa a zo da ita.
Mm. Mm. Mm.
Ni kuma na ga a zo da ita kafin in je can cutarwa ne ga wacan.
Na'am.
Sai na ce ya bari dai sai in je, don haka sai aka shirya sai na je.
Mm.
To kafin in je in samu dama dawowa Sudan, Wallahi sai da na shekara 3 ƙasa ina buge-buge.
Mm. Da ka je daga ka je ka yi aure ka dawo.
Ko da na dawo na iske, ko da na dawo na iske 'yan ajinmu sun ƙare digirinsu.
Mm. Mm.
Ni lokacin zan shiga shekara ta biyu.
Ai dole su gama tun da ka kusan shekara 3.
Na shiga damuwa ba ta wasa ba.
Za a sake sabon babi kenan.
Ina faɗa ma masu saurare ne don su san cewa harkar neman karatu akwai jarrabawa, kuma in ka yi haƙuri to sai Allah subhanahu wata'ala ya rufa maka asiri fiye da yadda kake zato.
Mm. Akwai jarrababi. Mm. Sa. Ƙwarai kuwa.
Dan yanzu ban tsammanin waɗanda suka wuce suka je wani ya fi ni wani abu
Mm. Musamman ita Sudan akwai damammaki da dama wanda za ka iya ƙara, za ka iya karatuka da dama a lokaci guda.
da za a ce. Ga damammaki yanzu Malam Sani, a gurguje, na'am, a gurguje ina da digiri yanzu kala uku.
Tai malam, eh. Mm.
Digiri, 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 ba wai digiri masters ba.
Za mu zo a kan wannan digirgir ɗin nan.
Wannan karance karance ko ba laifi.
Aiwa, karance karance. Tai malam, da kai rijista ka shiga farkon ajinka a abun nan.
Eh, eh,
Ka san sau da yawan lokaci mutum, ɗalibi idan ya zo zai ji, musamman ma mu a ɗalibanmu wanda suke zuwa daga Garbi Afirka, za ga an zo da Larabci da menene da sauransu, yana tsarin lectures ɗin da kuma hulɗa da ɗalibai da malaman ma su ma karan kansu.
Yaya za ka ji tsarin lectures? To gaskiya na yi wani abu wanda kuma har yanzu ina yin shi.
Mm.
Ni idan na shiga cikin mutane zan nuna musu ni ba ƙauye ne, ni ɗan ƙauye ne.
Mm. Mm.
Saboda in ga irin acting ɗin kowa da sauransu.
Na'am.
Kuma za ka ji kowa dan na zuwa sai in ji wannan ya ce ai ni babana kaza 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 menene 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 menene, sai a ce kai sai in ce a ai ni ɗan ƙauye ne, ni ba komai ba wani abu.
Mm. Eh.
Sai Allah sarki.
Sai dai an zo wajen abun nan sai abubuwa su bayyana.
To kuma sai ni ta wauta kala kala, sai ma har wasu sun karuɗu cewa haka ɗin nake. To sai ma ina jin suna cewa akwai wani wawa ɗan Sokoto ya zo yana ta kaza kaza kaza, ba su san acting.
Eh. Kana abun nan, eh.
Eh, ni kuma ina son in ga irin yaya mutum zai yi mu'amala da kai.
Mm.
Da in kana son ka gane mutum zai yi mu'amala da kai, nuna mishi ba kada. To wannan lokacin zai soka, za ka gane wanda zai soka saboda Allah da wanda zai soka saboda in kana da wani abu.
Mm. Saboda Allah.
To sai ya zan duk dan wani dan wanda ya ce wani wani ne su sun ka abin nan.
Mm. Aji.
Ni kuma dama abin da ya kawo wani karatu.
Mm.
Don haka me zan yi, zan hito hili in faɗi haƙiƙanin yadda nake shine. Kuma ina son in gane aƙidoji da wani iri, don sai wannan ya ce ya kwashe ka zuwa nan, wannan ya ce ya kwashe ka zuwa nan. To ni dai kaga ko ta abin nan jihar Sokoto na hito.
Mm.
Jihar Sokoto muna da mujaddidi, kuma in ce Arewa ko in ce Najeriya da Nijar.
Mm. Aiwa.
Kaga ban da buƙatar wani abu.
Mm.
Sannan na da fahimta ta sunna. To wani abu ne kuma zai sake ɗiba ta.
Musamman a yanayin jami'a tunda ta haɗa mutane daban-daban kala-kala daban, za ga wannan.
Mutane daban-daban. Wannan ya zo ai kai malam tunda kana da karatu ka shirya zan kai ka waje, za mu kai ka wajen wasu abin nan za su rinka baka dinari 40 40 duk sati tunda kaza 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 kaza.
Mm.
Ni ce ban da wannan. Ni kunji kunji wanda nake.
Mm.
Shikenan.
Kun haɗu da farkon shiganka aji, kun haɗuwa da malami haka da sauransu a ɓangaren karatu haka?
Eh, mun haɗu da malamai amma ban gane larabcin da suke yi lokacin, abin da ma ya fi damuna kenan.
Mm.
Sai a zo a yi lakca har a ƙare ban san abin da an ka faɗi ba, kuma larabci ake.
Ma'ana karantarwan da suke. Da larabcin Sudan suke.
Larabcinsu suke na broken.
Mm.
Hamma mai education ni ban san ma da an kai ma na ci course ɗin education ɗinsu ba.
Mm.
Don in ba dan da na education gida ba ni ban san wani abin da zan yi. To akwai wani ɗan uwa da muke da shi cikin aji ya girme mu, ana ce mai Malam Mustapha, ɗan Adamawa ne.
Mm. Mm.
To bai da tsoro kuma yana jin bala'antaccen turanci.
Mm.
Don haka sai ya ce ma malamin da ke mana education, ya ce ya Sheikh ma man fatu darsika bai da nahawu amma sakin larabci abin nan.
Gaba kai tsaye ma? Eh.
Ya ce menene amfanin darasin ka, don shi ma kamar rayuwar Sokoto take.
Turƙashi. Eh.
Malamin ya ce ana, ya ce ni, ya ce anta kai. Ce me yasa ka ce haka? Ya ce komi ban ganewa cikin karatu. Sai ya ce akwai wanda bai ganewa gaba da zai mun ka ɗaga hannu.
Oh, ba Eh.
Sai ya ce to yanzu zo gaba ka zauna, in ka ga zan yi darijiya wato broken in Arabic ka ɗaga hannu sai in koma fusa ɗin.
Turƙashi. Eh. Mm. Ya salam.
Sai ko Mustapha ya ce to Mustapha bai da wani laɓe-laɓe.
Eh.
Ya dawo gaban tebur nan gaban kujera tsaya. Mun kai mu 300 cikin aji, don shekara farko ka san tarawa ake yi kafin a yi takhassusi.
Ƙwarai kuwa sai mm.
To me zai faru? Malamin sai ya zan bai iya grammar.
Mm.
Duk lokacin da zai yi magana bai iya yin fusa.
Eh.
Yana batun ya sai Mustapha ya ɗaga hannu.
Sai daga hannu.
Sai karatu ya buwaya. Kai ƙarshe sai ya fusata ya ce wanda zai ji ya ji, wanda bai ji ma ya yi haƙuri.
Ina ya ji wai.
Shi ya ci gaba da yin wanda yake yi. To wannan shine matsalar da na samu.
Da yake ka san subhanallah suna mm.
Amma na samu malamai guda biyu Waɗanda su ina gane karatunsu. Na farko akwai Muhammad Aminu Ismail mai karantar da ulumul tafsir. Sai kuma Dr. Qasamullah.
Sudani kenan.
Eh, Dr. Qasamullah. Shi ma in yazo ina gane abin da yake ne don suna fusaha waɗannan, duk da yake shi Muhammad Aminu yana da
Wannan za a su kamar sun yi karatu a ƙasashen Larabawa
ƙasashe na waje, kamar shi Muhammad Aminu ya karatu Madina, Shi kuma Qasamullah ya yi Yemen.
Madina, eh.
Don haka sai yanzu suna mana fusaha, amma sauran gaskiya duk ban gane abin da suke faɗi, sai dai kawai tunda kana da ɗan wani abu cikin akawun ɗinka sai ka hito ka rinka amfani da shi gurgudo. Wannan shine ne.
To wajen ɗalibai fa, tunda yanzu na san da kana hulɗa da masanan 'yan Najeriya, ɗalibai na kusa da kai, to yanzu ka shigo aji, tunda aji ne zai haɗa ɗan ɗan Somaliya, ɗan Yaman, ɗan ina ne, musamman ma dai ƙasashen Afirka gaba ɗaya za ka iya samu da wasu 'yan Asiya da abun nan.
Ɗan Somaliya, Indonesia,
Akwai wanda kuka faɗa hulɗa da su ko kuma suka gane kai wane ne a wannan lokacin?
Gaskiya tun daga wannan lokacin har yanzu ina da ɗalibai, 'yan uwa, malamai dai zance ma. Yanzu haka har sanata akwai a Kurdistan, ana ce mai Dr. Salim.
Kurdistan a Iraq kenan.
Dr. Abdul Khaliq, irin su Dr. Naif yana can Wasit cikin ƙasar Iraq. Wayannan duk gaskiya ɗalibai na ne kuma suna karatu waje na ta kowane irin fannoni na karatu.
Tai malam, ina ganin za mu zo mu ga ya aka yi suka san kana da karatu na zaure har aka fara buɗe makarantu da sauransu.
Gaskiya.
Bi'idhnillah za mu zo mu ji shi a halkan mu ta gaba in Allah ya yarda.
Laifi, ba laifi.
Amma kafin nan, kafin a rufe, muna sake baka tsaraba ko in ce barka da sallah ta lokaci, ba da lokaci na barka da sallah eh.
Gaisuwa. To zan ƙara barka da mai gidana kuma to masu gidaje na zance kuma shugabanni na, malamai na da abokai. Shugabanni malamai akwai Malam Abbas Jega, akwai Malam Abubakar Giro, akwai Malam Aliyu Bunza, sai kuma shi Malam Isa Koko. Game da shugabanni kuma akwai Sarkin Jega, Alhaji Bawa Muhammad Muhammad Bawa Azika, da Malamin Nusa Jega, da sauran dai 'yan uwa malamai a wannan wuri. To idan na dawo ya wuri akwai su Wambai, akwai su Baba Hamidu Bega, akwai Alhaji Umaru Tambuwal, akwai Alhaji Salihu Kiyo Mola, akwai Alhaji Ado Gaye. To kada in tsananta ya zanna wuce iyaka. To sarkin yaƙin sarkin Yawuri.
Za mu zo a gaba insha Allah. Tamam.
Insha Allah wayannan dai da yayana tsohon uban dawaki duk ina gaida su, sai Allah rama na Kabiru, sai to wazance ga sunan jama'a.
To da fatan dai za a ci gaba da kuma ina fatan wannan gaisuwan da aka yi musu ta isa gare su, da fatan dai suna ci gaba da yin sabuwar sallan su cikin ƙoshin lafiya.
Da fatan dai insha Allah za a yi. Allah ya saka da alkhairi.
Ta yan uwa masu kallo da sauraro, duka duka nan lokaci mun halinsa, sai kuma haɗuwa ta gaba idnillah inda za mu sake dawo saboda ci gaba da jin tarihin malam, rayuwarsa a nan ƙasar Sudan da kuma irin gwagwarmayar da aka sha har zuwa wannan lokaci. Muke ca ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya da yin shagulgulan sallah lafiya. Sannan kuma dukkan malamanmu wanda suke fitowa a Africa TV 3 da wanda ma ba sa fitowa, muna taya su murnan barka da sallah, da kuma 'yan uwa da amannan arziki wanda muke hulɗa da su, wanda ma suka san Africa TV ce sanadiyar sanin mu da su a shafukanmu na sada zumunta, wanda suke bibiyan mu, na fatan dai a yi sallah cikin ƙoshin lafiya, a zauna gida domin kare lafiya, sannan kuma a bi shawarwari da kuma faɗakarwar da ake bayarwa na hukumomin lafiya saboda kasancewa a cikin aminci da kuma samun lafiya. Don haka Africa TV 3 tana nan tare da ku a cikin gidajenku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, mun gode.
Ta assalamu alaikum.
Jazila.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.